Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Muna muku maraba da zuwa wannan tasha mai albarka na Ishara TV Arewa. Sai dai muna roƙonku, idan wannan ne farkon shigowanku wannan channel ɗin, don Allah ku danna mana subscribing, ku yi liking na bidiyon nan, ku yi sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. Za ku ji wani abun al'ajabi, abun tausayi, abun mamaki wanda ya faru a jihar Kano. Wannan abun ya faru ne a anguwan Sheka, wanda wasu azzalumai 'yan wuta, 'yan fashi da makami masu ƙwacen waya suka je suka samu wasu matasa guda biyu, wanda matasan nan gaba ɗaya a anguwa ɗaya suke, amma makwancinsu daban-daban. Suka je suka ɓalɓalle shagunansu domin sun same su ne a shaguna. Ɗaya ma'aikacin a daidaita sahu ne, ɗaya kuma yana aiki ne a West North University. Bayan sun raunata su, suka daddaba musu wuƙa kuma suka ƙwace musu waya, wanda sanadiyan haka ya yi sanadiyar rayuwansu. Wannan an yi tattaunawa da 'yan uwansu game da yadda abun ya faru, inda muka samo muku labarin daga Premier Radio Nigeria. Ai sauraro lafiya.
Waya sun je sun same shi har ɗaki, suka fasa masa ciki, suka tafi suka bar shi a cikin jini.
Kisan matasan biyu da wasu masu kwacen waya suka yi a unguwar Sheka lamari ne da ke nuna tsantsan rashin imani wanda zai daɗe a zuciyar al'ummar unguwar da ma jihar Kano baki ɗaya. Matasan biyu, Yazid Haruna da Buhari Imam, waɗanda suka fito daga zuri'a daban-daban amma mazauna unguwa ɗaya, wato Sheka a ƙaramar hukumar Kumbotso, sun gamu da ajalinsu ne yayin da masu kwacen waya suka ɓalla shagunan da suke kwance suna bacci da tsakar daren ranar Laraba. Ko da yake layuka da shagunan da matasan suke kwana sun bambanta, amma lamarin ya faru ne a rana ɗaya, kuma masu kwacen wayar sun yi musu kisan gilla iri ɗaya, wanda kuma suka ce gagarin kunan a Juma'ar nan. A bayanin da iyayen matasan da aka kashe suka yi min a guraren zaman makoki daban-daban da na iske su, sun ce 'yan fashin wayar sun fara da caka musu makami gabanin tambayar su wayoyin, bayan sun raunata su ta yadda ko motsi ba za su iya yi ba. Marigayi Yazid Haruna matashi ne ɗan shekara 38, matukin baburin a daidaita sau, kuma shi ne ɗa na huɗu a gurin mahaifinsa wanda ko aure bai yi ba. A zantawar mu da mahaifinsa, Malam Haruna Alhassan, ya yi mana ƙarin bayani.
Yana kwance a shago, a shagonsa kenan, sai mutanen suka zo, kamar daidai da yake gaya mana kafin Ya kafin rasuwarsa, ya ce yana kwance a shago kawai sai je sun fusga shagon, sun buɗe shi, sai suka haske shi da fitila.
rasuwarsa.
Da suka haske shi da fitila, shi kenan, to yana ƙoƙarin ko dan samu dan wani makami a wannan, shine suka fara cika masa wuƙa. Da suka cika masa wuƙa, shine shi ma ya kukan kura da abin nan zai rimbabe su. To shine to sun masa yawa, suna da yawa, ya ce ko su huɗu ne, abin da yake ga mana kenan. To bayan wannan al'amari sai ya zo, sai na ji yana buga gida nan gidanmu, sai aka buɗe masa, yi muka gan shi jage-jage da jini a sai ce yake shi ne yake mana wannan bayani. To shi ne sai muka yi ƙoƙarin kai shi asibiti. A nan aka ci ba za a karɓe shi a asibiti ba, dole sai A asibitin Malam Aminu Kano.
Wani asibiti ne wannan? Ke ba su karɓe shi ba?
Eh, aka ce a'a, su ba su ne suka ce an gaya mana ne cewa ba za su karɓe su ba sai da wani jami'in tsaro. Inda a lokacin ƙarfe 3 na dare da rabi muka ce. Ya gani shi ne muka ji akwai wasu yan bijilintin can bakin titi can wajen masallacin Malam Musa. Shi ne muka je muka same su, muka ɗauke su, muka ci ne muka tafi asibiti da su.
Shi ma marigayi Buhari Imam, ɗan shekara 28, ma'aikacin gwamnatin Kano ne da ke aiki a jami'ar Northwest a nan Kano ɓangaren Maintenance Services, shi ne na biyar a cikin 'ya'yan mahaifinsa kuma ba shi da aure. Mun zanta da ƙanin mahaifiyarsa, Malam Bello Ibrahim, wanda na iske a gurin zaman makoki, kasancewar maraya ne, mahaifinsa ya daɗe da rasuwa. Ƙanin mahaifiyar tasa ya bayyana min yadda 'yan fashin wayar suka halaka ɗan nasu.
Mun samu labarin abin da ya faru da shi marigayi, hankalinmu ya tashi, kuma ba mu ji daɗin abin da ya faru ba.
Da aka zo da daddare, muna cikin gida ake gaya mana cewa gashi Allah ya haɗa shi da ɓarayin waya, sun je sun same shi har ɗaki yana kwance, suka ɓalla ɗakin, suka shiga ciki, suka karɓe masa waya. Ya taso kuma suka fasa masa ciki, suka tafi suka bar shi a cikin jini. Maƙotansa suka ɗauke shi, suka zo suke gaya mana sun kai shi asibitin Malam Aminu Kano. Muka bi ba tare da 'yan sanda kai suka samu suka tafi. So muka bi bayan su, muka je asibitin Malam Aminu. A can ana ƙoƙari aka yi masa aiki, kuma daga baya Allah ya masa rasuwa. Ba a kan hanya aka cire shi ba, har cikin ɗaki aka je aka same shi yana kwance da daddare, misalin ƙarfe 3:30.
To makwancin nashi a jikin gidansu yake ko kuma a wani gurin yake na daban?
Eh, a cikin gidaje yake, amma yana ɗan tazara da ainihin gidana. Shago ne ya kama yake kwana a can.
To ya zuwa yanzu da wannan al'amari ya faru, kamar kun samu bayanai na waɗanda ake zargi da aikata wannan al'amari?
Wallahi har yanzu dai ba mu samu bayanai ba, domin komai yana hannun hukumar 'yan sanda.
So bayan al'amarin ya faru, ita hukumar 'yan sanda ta zo hannun ne ta ɗauki bayanan ku?
Eh, hukumar 'yan sanda ta karɓi bayanan mutum lokacin da abin ya faru muna emergency a asibitin Malam Aminu Kano. Muka ba su bayanai, suka rubuta, suka ce daga sama ne su ma aka aiko su su zo su karɓi bayanai. So bayan mun yi suturarsa an rufe shi, kuma daga baya hukumar 'yan sanda suka neme mu da mu ba su ainihin lambar sa shi marigayi wadda layin yake cikin kan wayar tasu da aka ɗauka.
Nura Sani Muhammad shine aminin marigayi Buhari Imam, ya ce mutumin kirki ne wanda baya shaye-shaye ko yawo da abokanan banza. Ya kuma bayyana mana yadda ake samun jinkirin bayar da taimakon gaggawa ga waɗanda suka sami ibtila'in masu kwacen waya a asibitocin Kano.
Tun asuban muna can muna ta processing yadda za a ɗau a masa, a yi test, a ɗau jini, a ɗau waye. So duk muka gama wannan har wajen ƙarfe 4 na yamma jiya kenan. So sannan aka samu aka shiga da shi tiyata. So ba a fito daga tiyata ba sai wajen bayan sallar.
Kamar wacce rana wani al'amari ya faru?
Ranar Laraba suka yi masa abin ƙarfe wajen 3 na dare, suka je suka falle shagonsa yana ciki. Su uku ne, saboda ina zuwa tambayar da na fara masa, ka gane waɗanda suka yi? Ce a bai gane su ba, amma ya san mutum uku ne suka shiga a lokacin.
Misali, bayan sun tafi da wayar tashi, ba wasu abubuwa da suka ɗiba?
Ba wani abubuwa da suka ɗiba. Akwai mashin ɗinsa dai a gurin da kuma ragowar takardunsa na aiki da na makaranta da kayayyaki. So duk ba a yanzu dai ba mu dudduba ba, da haka dai mun duba ba a ɗau komai ba, sai kuma idan kaga hankali ya kwanta an dudduba shi ne za mu iya gane cewa.
Duk ƙoƙarin da na yi don jin ta bakin iyayensu mata, abin ya ci tura sakamakon halin ɗimuwa da tashin hankali da suke ciki. Haka zalika mun tuntuɓi rundunar 'yan sandan Kano kan wannan mummunan al'amari, amma kawo haɗa wannan rahoto ba mu samu ji daga gare su ba. Sai dai ba wannan ne karan farko da al'umma ke rasa rayukansu a hannun 'yan fashin waya a jihar Kano ba, lamarin da ake ganin yana neman fin ƙarfin mahukunta, duba da yadda a kullum matsalar take ƙara ta'azzara duk da ƙoƙarin da suke cewa suna yi domin.
Abin takaici, abin kai kuka, abin da zai nuna maka cewa muna cikin mafi munin yanayi a wannan gari namu. Wai a ce a wannan sallar a samu waɗansu marasa tarbiyya, marasa albarka, marasa mutunci, kuma wai da kayan sarki su je ƙofar gidansa suna buga bindiga, ba buga bindiga bace ba, miyagun kalmomin da suke faɗa, a buga ko ya mutu. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutumin da ya kai shekara 100 babu kaɗan, irin waɗannan mutanen, duk al'ummar da ta san ciwon kanta tattalinsu take yi, tana kwasar ilimin rayuwa daga wajensu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da aka yi masa wahayin farko ya tsorata, ya firgita, ya ga mala'ika Jibrilu, da ya dawo wajen matarsa Nana Khadija, ina ta kai shi? Wajen irin dattawan gari masu shekaru, Waraka ibn Nawfal. Waraka ya ce masa, kai co yaro, ina ma lokacin da al'amarinka zai gawurta ina saurayi ban tsufa ba, wanda Waraka a lokacin saboda tsufa har ya makance. Amma ya rinka gaya wa annabi abubuwa na rayuwa, irin yadda in ka kusanci irin waɗannan mutanen za ka rinka jin abubuwa na rayuwa, ka rinka jin jiya kamar wata shekara 1000 ce, saboda Allah ya ara musu lokaci, sun ga jiya sun ga yau, gashi ana gwagwarmayar ta yi a ga gobe da su. To wannan shine abin da dukkan wata al'umma mai sanin ciwon kanta take yi. Shi yasa zaka ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama duk wanda yayi yawan shekaru a cikin su To matasan sahabbai da ƙanana killace shi suke, ana zuwa ana shan ilimi na musamman a wajensa. Ba wai ilimin littafi ba, ilimin rayuwa. Ilimin rayuwa ilimi ne wanda ba a samun sa a littafi. Ganau ne ya fi jiyau, abin da su a idonsu ne aka yi. Shi yasa Zaidu ibn Arqam yana daga cikin sahabban Annabi da suka yi tsawon rai, shi ma har ya makance. Duk wata rikita rikita ta sahabbai in ta taso sai a ce a je wajensa. Dattijo ne, ya ga jiya, ya ga shekaran jiya, ya yi tsawon rai. To sai ce, ya ku yara, ku saurara, zan ba ku labari abu kaza ya faru da mu a zamanin Annabi. An yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Wani lokaci in ya ba da labarin, ya ba da labarin, shakuwa ta taso masa, sai ya ce ku yi haƙuri, girma ya zo, yanzu ba zan iya ba ku labari mai tsawo ba, ƙashina ya yi rauni. To wannan ita ce al'ummar da ta san kanta, al'ummar da take girmama manyanta, take girmama dattawanta, take girmama ubanninta. Amma al'ummar mu a ce wai mutum da kayan sarauta, wanda ƙololuwar tarbiyya a ƙasar Hausa shine ne bafadi. Muna yara ba ma shiga gidan sarki da takalmi fa, sanin wannan kowa ne a ƙasar Hausa. Amma yau mutum da kayan sarki shi zai wannan rashin mutuncin a cikin gari irin Kano, kuma manyan Kano sun zura ido irin wannan abin yana ci gaba da faruwa. Wata al'umma muke so mu haifar ne a gaba? Wallahi summa tallahi Allah ba zai ƙyale mu da haƙƙin waɗannan mutanen ba. Mutanen da shekarunsu suka tsare son zuciyarsu na ɗan adam, ba su bar wa kansu mummunan tarihi ba. Akwai masu shekaru irinsu wanda ba za ka so ka ji labarinsu ba. Allah ya tsare su domin ba dabarar ka ce take tsare ka ba. Allah ya sa suka zamo in dai za a faɗi wani abu na alkhairi a garin nan sai an ambace su. Kamar yadda na faɗa, kun fi ni sani, ba yadda za a yi wani ya zo daga wata ƙasa zai faɗi tarihin Kano bai faɗi gidan Alasawa ba. Kuma musamman shi Alhaji Aminu Alasan Ɗantata, wanda Allah ya masa tsawon rai, ya masa arziki, ya masa albarka, al'umma ta amfana da rayuwarsa. Amma yau a ce wai a garin nan ake masa wannan tukuici na tsiya, wannan tukuici na sharri, wannan tukuici na rashin mutunci. Allah ya isan mu ga miyagun 'yan siyasar da suka haifar mana da wannan sharrin a ƙasar mu. Allah ya isan mu, Allah ya isan mu, Allah ya isan mu. Wallahi summa tallahi, ga mai hankali ba talaucin da muke ciki shine bala'i ba, rashin tarbiyya ya fi komai bala'i. Ƙaramin misali da zaka lura, duk ɗan da aka mutu aka bar masa kuɗi ko nawa ne, in ba a bar masa tarbiyya ba sai yayi tsiya a rayuwarsa. Amma ubanka ya mutu bai bar maka ko sulai biyar ba, in ya bar maka tarbiyya sai kayi arziki, sai an zo an ci arziki a ƙarƙashin ka. Amma da yawan mutane abin da ya fi ɗaukar hankalinsu abubuwa na zahiri na ganin ido, amma abubuwa na mutunci, na dattako, na sanin ya kamata, duk mun manta da su. Yau ta kai har a wasu jihohi ana yi mana gori, ana cewa ai fitsara sai Kano, a Kano ne ake dawana dawane, a faɗi wasu tantagaryun fitsararru. To ba mu da yadda muka iya, dole ne girma ya gaji haka. Maka da Allah ya so ya girmama ta ya fitar da annabi a cikinta, amma kuma tare da haka ya sa Abu Jahal ɗan cikinta ne, Uquba ɗan Abi Mu'ayth ɗan cikinta ne. Dukkanin waɗannan manya-manyan kafirin da ba a taɓa yin su ba a tarihin duniya ƴan Makka ne. Kasantuwarsu ƴan Makka bai rage Makka da komai ba, tunda Allah maɗaukakin sarki ya fidda ɗaya tankar da ba adadi a cikinta. Kano mun gode wa Allah, Allah maɗaukakin sarki ya yi mana abubuwa da yawa na alkhairi. Yana daga cikin abubuwan da Allah ya mana na alkhairi samuwar irin waɗannan dattawan a cikinmu, banda manya-manyan malaman addini da aka yi a tarihin wannan gari, banda manya-manyan bayin Allah da aka yi a tarihin wannan gari. Kai bincike ya tabbatar a duniya karkaf ba inda ake da yawan mahaddatan Qur'ani kamar Kano da Maiduguri. Har ƙasar da aka saukar da Alƙur'ani, Makka da Madina, babu mahaddatan Qur'ani da suka kai yawan na Kano ko na Maiduguri. Wannan bincike ne na masana ya tabbatar da wannan. Shi yasa zaka ga mutum zai baro jiharsa ya zo Kano ya koyi karatun Qur'ani, kuma ya je Saudi Arabia ya kawar da 'yan Saudi Arabia. Albarkar Kano. Shi yasa babu wani wanda yake jin ya cika a Najeriya ko ɗan ina ne in bai zo Kano ba. Idan kuɗi kake, in baka haɗu da na Kano ba, baka zama cikakken mai kuɗi ba. Idan ilimi ne, in baka zo Kano ba, baka gogu ba. Idan siyasa ce, in baka zo Kano ba, baka hori ba. To wannan yana daga cikin albarkatun da Allah ya mana. Amma tare da haka mu girmama kanmu, mu mutunta kanmu, mu sani cewa Allah madaukakin sarki ya mana baiwa. Wallahi kar mu zamo irin Yahudawa. Allah ya yi musu gata, ya yi musu gata, ya yi musu gata, da suka fetsare kafarsu da Allah ya yi wurgi da su, sai ya tsine musu bisa ga harshen annabawa.
Lu'ina allazina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu labisa ma kanu yaf'alun. Allah ya ce mun tsine wa banu Isra'ilawa bisa ga harshen Annabi Dawud da Annabi Isa dan Maryam saboda barnarsu, dan sun kasance 'yan ta'adda. In ana barna a cikin su ba a faɗa, ba a hanawa. Kowa zai ci karansa ba babbaka, kowa zai tsula tsiyarsa. Duk wanda yake so ya shakiyanci sai ya taho cikin su, sai su daure masa gindi. Allah ya ce wannan yasa na tsine musu. Tare da fa Allah shi ya te musu kirari. Annabi Musa yana zuga su yana ya qaumi zkuru ni'matallahi alaikum iz ja'ala fikum anbiya'a wa ja'alakum mulukan wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin. Allah da kansa yana cewa ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum 'ala al'alamin. Amma duk da haka a ƙarshe Allah ya musu tofin alatsi ne. Ko ka sani ko baka sani ba, kullun sai ka tsine wa Yahudawa sau 17, domin sai ka ce ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Su waye maghdubi alaihim? Sune Yahudawa. Allah ya fushi da su. To shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tatawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim ma hum minkum wala minhum wa yahlifuna ala al-kadhibi wa hum ya'lamun. Allah madaukakin sarki ka ƙara wannan gari albarka. Allah ka zaunar da mu lafiya. Matasa wanda da yawa su ake amfani da su wajen yin waɗannan abubuwa na shegantaka, su wa kansu da kansu karatun tanatsu. Su waɗanda suke sa ku su yi wannan shegantakar, wallahi da irin hanyar ku suka biyo ba za su zama abin da suka zama ba. Su sun gama cin rayuwarsu, yanzu ku ne suke amfani da taku don su lalata taku. Sun gama cin jiyansu da yau ɗinsu, wallahi la'asar ta yi musu. Amma ku ne yanzu kuke farkon hudowar alfijir, ba ku ga azahar ba ballantana ku zo la'asar. Da ka ku yi ta kanku. Allah ya sanya wata ka'ida tabbatacciya a rayuwa, wallahi duk wanda ya mai kyau sai ya gani, duk kuma wanda ya sharri wallahi sai ya gani. Ubangiji madaukakin sarki ce walillahi mulku samawati wal ard liyajziya allazina asa'u bima amilu wa yajziya allazina ahsanu bil husna. Mallaka sama da ƙasa ta Allah ce, kuma wallahi sai ya saka wa duk wanda ya mummuna da mummunan aikinsa, kamar yadda duk wanda ya kyakkyawa shi kuma Allah zai masa kyakkyawa kuma ya masa ƙari. Da haka matasa ƴan uwanmu mu shiga taitayin mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kama tudinu tudanu, yadda kai haka za a yi maka. Ƴan tauri suna faɗa yaro baya raina manya ya karko ya daɗe, ko ya daɗe ba zai karko ba, ko bai mace ba ya lalace. Da haka yara a hirɗinmu mu shiga taitayinmu da keta alfarmar masu mutunci a cikinmu, Allah ba zai ƙyale mu ba. Allah madaukakin sarki ka zaunar da mu lafiya, ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisantarta. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.